جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau ranar Litinin 13 ga watan Ramadan shekara ta 1447, wanda shine ya muwafaka da 2 ga watan uku shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Masjidu Uthman bin Fodi da ke wannan anguwa ta Bukhari Kwatas, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. A darasinmu na jiya, malam ya karanta mana daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim, har zuwa faɗinsa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir, aya ta 18 a cikin surar. A jiya bayan mun yi tafsirin ayoyin gaba ɗaya, mun ɗauki aya bayan aya, ma'ana daga aya ta 12 mun tike akan aya ta 16. Da haka yau za mu sake fassara aya ta 17 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu wajen karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu. Allah ya ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin, kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin shafe ka, ya jarrabe ka bi durrin, da wani abu mai cutarwa, fala kashifa lahu illa hu, to babu mai yaye maka wannan abin sai shi. In ya shafe ka ko ya jarrabe ka da rashin lafiya ko da talauci, babu mai yaye maka wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka bi khairin, da alkhairi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, to daman shi mai iko ne akan dukkan komai. Ma'ana da ainihin cutarwa da amfanarwa Ba mallakar wani daga cikin halittun Allah ba ne, mallakar Allah ne. Idan wani mugun al'amari ya same ka, to babu wanda yake da dama da ƙarfi na daman ya iya cutar da kai sai da izinin Allah madaukakin sarki, sai abin da Allah ya kaddara daman zai same ka. Da haka cutarwa ɗin ba tana hannun wani makhluki ba ne, tana hannun khaliki ne. Haka amfanarwa, lafiya, ‘ya'ya, arziki, haihuwa, ci gaba a wurin aiki, haɓakar ainihin tattalin arziki, dukkanin waɗannan al'amuran da makamantansu ba mai yin su sai Allah. Babu wanda yake da ikon samar da su sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kar wani ya tsoratar da kai cewa yana da dama shi ya cutar da kai, abin ba a hannunsa yake ba. Mun karanta hadisi a baya cewa inda mutanen duniya karankaf za su taru don su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki dama ya hukunta ya zarta cewa zai same ka. In kuma da mutanen duniya karankaf za su taru don su amfanar da kai da wani abu, to ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta dama za ka samu. Da haka jama'a, da ainihin cuta da magani ko cutarwa da amfani mallaka ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Idan wannan tauhidin ya zauna a zuciyar ɗan adam, to ba zai wayi gari yana tsoron abin da bai kamata ya ji tsoronsa ba, ba kuma zai wayi gari yana fata a wurin da ba a nan ake fata ba. Mana shi makhluki ba shi da iko, ba shi da damar isar da cutarwa ga makhluki ɗan uwansa sai da abin da Allah ya hukunta zai same shi. Makhluki ba shi da dama na ya amfanar da wani makhluki ɗan uwansa sai da abin da Allah ya hukunta daman zai samu. In Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ba mai yaye maka wannan rashin lafiyar sai shi. In Allah ya jarrabe ka da talauci, wallahi ba mai azurta ka sai Allah. Idan Allah ya jarrabi al'umma baki ɗaya da ƙunci na rayuwa, ba mai yaye musu sai wanda shi ne ya hukunta hakan cewa zai same su. Jama'a, duk wani abu na amfani ko na cuta, tun kana cikin cikin mahaifiyarka aka zartar daman zai same ka. In ka kai shekara 10 kana rashin lafiya, daman an riga da an zartar za ka yi waɗannan shekarun kana rashin lafiya. Idan ka kai shekara 10 baka taɓa ko ciwon kai ba, daman a littafinka an rubuta cewa hakan ne zai same ka. Ba ƙarfin wani ba ne, ba aikin wani ba ne, aikin mahaliccinka ne. Wato jama'a, kafirai, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, sun yi ta ƙoƙarin wai su tsoratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa in fa bai kame ba, to za su ga bayansa, za su cutar da shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi domin ya kwantar wa manzon Allah da hankali, ya ƙara ainihin jaddada masa cewa wannan abun fa ba a hannunsu yake ba, a hannunsa yake. Da haka in bai hukunta abu kaza na cutarwa zai same shi ba, su ba su da ikon su iya cutar da shi. Yace wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya jarrabe ka da wata cuta, ba mai yaye maka ita sai shi. Kaga sai nuna aikin nasa ne. Wani makhluki ba shi da damar ya iya cutar da kai sai da abin da Allah ya hukunta zai same ka. Malaman tafsiri suka ce fil ayati isharatun ila anna al muslim, a cikin wannan ayar ana ishara, ana nuni ga musulmi cewa an yaqula lil kafirina ma umira bihi min awamir fi hadha al maqam, ya faɗa wa kafirai abin da aka umarce shi ya faɗa musu. Mana wa'azin da manzon Allah yake, faɗakarwa da yake, sukan matafiyarsu da yake yi, to ya ci gaba. Fasda' bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin innaka fainakal mustahzi'in. Ka tsage gaskiyar da aka umarce ka da ka isar da ita, ka kauda kai game da mushrikai, ba abin da za su iya yi, Ba su da ikon su iya ainihin amfanar da kawunansu, ballantana wani, kamar yadda ba su da ikon su iya cutar da ainihin wani. A mu'tamidan ala Allah, kana mai jingina da Allah, mutawakkilan alaihi, kana mai tawakkali, mai mai da al'amura zuwa ga Allah, arifan, kana mai ƙara sanin cewa annan naf'a wa darra biyadihi wahdahu, cewa da amfanarwa da cutarwa suna hannun Allah ne shi kaɗai. Jama'a, kowa ya jaddada wannan a zuciyarsa. Idan wannan abin ya samu wurin zama a zuciyarka, wani a ofis in ya ce wani za mu ga bayanka, sai dai kawai ka yi murmushi, don ka san abin ba a hannunsa yake ba. Ko wani a ofis in ya ce ba za ka ƙara shekara 3 ba, to in ka fahimci wannan tauhidin da kyau, sai dai ka yi murmushi, don ka san yana iya rufe bakinsa daga wannan maganar kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Da aka ba shi da ikon shi kansa ya iya amfanar da kansa, ballantana ya amfanar da wani, ballantana kuma a cewa yana da damar ya cutar da wani. In ka ga yayi wani abu, abin ya ma tasiri, daman Allah ya hukunta hakan zai same ka, amma ba ƙarfinsa ba ne. Da haka abin da za ka ga waɗansu suna yi na nuna cewa in an taɓa wani da wani da wani da wani za a shiga uku, bala'i zai faru, wallahi ƙarya ne. Amfanarwa da cutarwa ba ta hannun kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo a cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma, ya Ubangiji, la mani'a lima a'taita, babu mai ba wanda ya isa ya hana bayar da abin da ka bayar. Haka ne? Ba wanda ya isa ya hana bayar da abin da ka bayar. Wala mu'tiya lima mana'ata, babu wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. Ko akwai? Ma'ana idan Allah madaukakin sarki ya ce ba za ka cutu ba, ba mai cutar da kai. Idan kuma Allah ya hana, ba kuma mai amfanar da kai. Jama'a, kun fahimta? Ke yasa sabon annabi da suka fahimci wannan, in an tsorata su cewa ga wata musiba da take gaban ku, sai abin ya kara musu imani. A yaƙin Uhud da aka yi ta kururuwa cewa innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana, sai hakan ya kara musu imani. Yanzu ka kai in an ce maka wane ya wasa wukarsa, wane ma ya wasa wukarsa, wane ma sun ce sai sun ga bayanka, sai kai ta tsorata. Eh, to mumini hakan imani yake kara masa cewa ba abin da za su iya sai abin da Allah ya hukunta zai same shi. Duk da hakan baya hana mutum ya riko da mai sababi. Ina fatar an fahimta. Mana baya nufin in an ce za a cutar da kai kuma ka zauna haka, amma kuma kar ka ji shi wannan wanda ya ce zai cutar da kai ɗin al'amarin yana hannunsa ne. Karka ji wannan a ranka. Yana iya shiri a hanya Allah ya kashe shi. Yawa kun manci hadisin ƙaramin yaron nan, sarkin ba ya yi ta tura shi da waɗansu gungu na fadawansa na dakarunsa ba akan cewa su je su hallaka shi. Duk gungun da suka tafi da shi sai su su hallaka a can, shi kuma ya dawo fada. Sarki ya tambaye shi me ya faru, ina waɗanda na haɗa ka da su? Ya ce Allah ya gama mun da su. A ƙarshe sai da yaron ya ce ga hilar da za a bi a kashe shi. Haka ne kuma haka ba? Kaga sarki da ainihin fadawansa da mukarrabansa ba su iya cutar da wannan yaron ba da abin da suka yi yunkurin cutar da shi ba su iya hakan ba, saboda abin ba hannunsu yake ba. Sai su iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun cutar da shi, sai Allah ya juya abin ya koma kansu. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kuma wani ma'abocin rabo, haka malamai suka fassara, wani ma'abocin rabo ko ƙarfi, dukiya ko dama ba zai iya, wato damar da yake da shi ba za ta iya amfanarwa ba wajen ba shi kariya daga abin da ka nufe shi da shi. Mana idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufe ka da wani al'amari, to dama da kake da shi na dukiya Ko ƙarfi ko kaza kaza ba zai iya hana wannan abin ya isa zuwa gare ka ba. Kun fahimta? Wannan hadisin kun ga ya ƙara tabbatar da cewa annaf'u wadh-darru biyadillah, amfanarwa da cutarwa a hannun Allah suke, ba a hannun wani makhluki ba. Akwai ayoyi da suke kama da wannan, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka ko ya jarrabe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, babu mai yaye maka wannan abu mai cutarwa ɗin sai shi. Talauci, rashin lafiya, ba mai yaye maka wannan sai Allah. Sannan in ya nufe ka da alkhairi, to babu wanda ya isa mai da alkhairin nan. Idan ya ce sai ka samu kaso kaza, duk yadda aka yi wajen ganin cewa kar ka samu, wallahi sai ya iso gare ka. Kun fahimta? Abu yan tsubbu, abu masihirta, ayi kaza ayi kaza, wannan abin da Allah ya hukunta sai ya iso gare ka. Wallahi ko ana muzuru ana shaho, sai ya iso gare ka. Ba wanda ya isa ya hana abin ya iso gare ka. Daga gano ne ya tsorata ka. Lafiya a hannun Allah take, mallakarsa ne. Da aka ba wanda ya isa ya ƙwace maka ita sai wanda ya baka ita. Ya ba kun fahimta? Arziki na Allah ne, ba wanda ya isa ya ƙwace maka sai wanda ya baka shi. Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Allah shi yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, kuma ya kuntata arziki ga wanda ya ga dama daga cikin su. Da haka in kaga kana harkar kasuwanci abubuwa suna garawa, lokaci guda abubuwa sun tsaya, to babu shakka wanda ya baka ne ya ƙwace abinsa. Sai dai kai ke hisabi wa kanka, amma wani bai isa ya ƙwace maka ba. To dawa ya baka? Allah. To wanda ya baka shi yake da ikon ya ƙwace. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah madaukakin sarki yana jarraban wanda ya ga dama daga cikin bayinsa da shi. Wa huwal ghafurur rahim, shine mai gafara kuma mai jin kai. Akwai aya da take tabbatar da cewa yadda Allah ya halicce mu, haka azurta mu a hannunsa yake. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicce ku kuma yake azurta ku, kuma shi yake karɓar rayukanku, kuma shi yake raya ku. Sai ce shin daga cikin ababen tarayyar da kuke yi min tarayya da su akwai wanda yake iya irin wannan aikin ko mun karancinsa? Akwai? Kenan jama'a, azurtawa aikin waye? Allah ne. Da haka wanda ya je neman jalabi, wane wane ka azurta shi, ya faɗi haka, to ya ba shi haƙƙin Allah, ya nemi abin da ba a nema a wurin kowa sai Allah. Tunda arziki azurtawa aiki ne na Allah, to shirka ne mutum ya nemi arziki a wajen bawan Allah, duk matsayinsa a wurin Allah. Shi yasa ba za ka ce ya manzan Allah ka azurta ni ba, ya annabi wani ka azurta, dan shi kansa wannan annabin ko wannan manzan yana nema a wurin wane ne? Allah. A manzala na ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Ubangiji, ina roƙonka al-huda, shiriya, wat-tuqa, da tsare dokokinka, wal-afafa, da kamewa daga sabon Allah da kuma kamewa daga abin hannun mutane, wal-ghina, kuma ina roƙonka ka azurta ni. To annabi ya ce yana roƙon Allah ya azurta shi, ya za ka roƙe shi ya azurta ka? Ku gane magana? Mana shi ma yana nema auren Allah ne, sai ka nema aurensa? Kaga sai ka nema auren wanda shi annabin yake nema aurensa. Ina fatar an fahimta. Kuma tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da abin da ya shafi roƙo shine Allah kaɗai ake sarrafa masa wannan. Idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nema a wurin Allah shi kaɗai. Shine ma sai waccar maganar da a ɗazu muka ambata na al'umma gaba ɗayan za ta haɗu don ta amfanar da kai da wani abu, ba za ta iya amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta a gare ka. In ta haɗu Gaba ɗaya don ta cutar da kai da wani abu, ba za ta iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya ainihin rubuta a gare ka. Jama'a, kun fahimta? Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya tabbatar wa mutanensa da cewa shi yana nan akan tauhidinsa na cewa amfanarwa da cutarwa ba a hannunsu yake ba. Kun san kowane annabi mutanensa suna tsorata shi, suna nuna masa cewa sai sun ga bayansa, suna nuna masa cewa su ne da dama, su ne da kaza kaza, don haka sai sun ga bayansa. Sai tabbatar musu da cewa ba abin da suka isa su. Allah ya ce game da mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, wala qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyina.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu, suka ce, ya Hudu, ya kai Hud, ma ji'tana bi bayyina, baka zo mana da hujja ƙararraba wanda take nuna gaskiyarka a matsayin annabin Allah. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika, kuma mu ba za mu bar bautawa allolinmu ba saboda maganar da kake yi. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma mu ba za mu yi imani da kai ba. Ba ma haka ba, suka ce suna ganin cewa abin da yake yi ɗin nan allolinsu ne suka taba shi. Inna qul illa ataraka ba'du alihatina bi
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Qala inni ushidu Allah.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Fakiduni jami'an.
فكيدوني جميعا ثم لا تنصرون.
Thumma la
ثم لا تنظرون.
Jayyid. Allah ya ce mutanen san suka ce inna qulu, bi ma'ana ma naqulu, ba abin da muke faɗi, illa taraka ba'du alihatina bisu, sai fa mu muna ganin allolinmu ne suka taɓa ka. Eh, ka samu matsala ne saboda sun yi fushi da kai. Irin yadda a wannan zamanin ake faɗa ce in ana taɓa waliyai fa za su yi fushi, ko in sun yi fushi da mutum kuma zai lalace. Yawa ai da malaman suna da dama da sun lalace, ai da dama da tuntuni sun samu matsala. Me yasa? Saboda sun tattaɓa waliyan ko ba abin da ya same su, suna cikin ƙoshin lafiya. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, mu babu abin da muke faɗi face allolinmu ne suka taɓa ka da wani mugun al'amari, ba lafiya ba wani abin da kake, sun yi fushi da kai ne. Qala, sai ce inni ushidu Allah, lalle ni ina kafa Allah a matsayin shaida, washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikun. Jama'a, ku ji wannan magana. Ba sun ce allolinsu ba ne suka yi fushi da shi? To da bai yi magana ba ne, sai ce to yanzu na barranta da su, ba ni ba su, duk abin da za su yi su yi. Kun gane magana? Na barranta daga abubuwan da kuke shirka wa Allah da su, allolin nan, min dunihi, kuma bayan Allah. Fakiduni jami'an, gaba ɗayanku da ku da allolin naku, ku shirya mun makirci, ku shirya mun ainihin gadar zare, jami'an, gaba ɗayanku. Jama'a, wanda zai kalli al'umma, ya kalli mala'u, ya kalli, ya ce dukkanku ina shirye, duk abin da za ku yi. Wallahi tauhidi ya zauna a zuciyarsa, wallahi tauhidi ya zauna a zuciyarsa. Jama'a, malamai sun ce wai man khafa Allah khafahu kullu shay, wa man lam yakhaf Allah akhafahu kullu shay. Wai duk wanda yake tsoron Allah to komai ma zai ji tsoron sa, wanda baya tsoron Allah komai ma zai tsorata shi. Kun gani? Wanda yake tsoron Allah, idan waɗansu bayan Allah da suke ganin cewa suna da dama za su tsorata shi, sai ce wallahi ba na tsoron da ku da leda ɗaya ne. Allah ya ji kan Malam Jafar ya sha faɗa haka, ce kar ka tsumma, ya za ya ji tsoron tsumma, haka ne?
Amma wanda baya tsoron Allah, komai ma sai ya tsorata shi. Da haka ko leda ne ta kada, sai ya ce turo masa akai. Idan kadangare ya wuce, sai ya ce turo shi akai. Haka ne, komai sai ya ba shi tsoro. To duk wanda yake tsoron Allah, ba wanda yake tsorata shi jama'a. Shi yasa mutum ya tarbiya wa zuciyarsa akan tauhidi, akan tawakkali, to sai kaga yana kallon duk wani abin da mutane suke kallonsa da girma a matsayin abu ne mai sauƙi. Ai manzo Allah ya gama tarbiya jama'a wa sahabbansa akan cewa ka sani cewa inda duk duniya za ta taru don ta cutar da kai da wani abu, ta isa ba, sai da abin da Allah ya hukunta dama zai same ka. Ba wai mutum ɗaya ba, ba wai wani aboki ko wani abin nan ba guda ɗaya da zai ce sai mun ga bayan ka. A duk duniya in za su taru su ce wani sai mun ga bayan ka, wallahi ba su isa ba. Kai dai kawai ka dogara ga Allah. Ya ce fakiduni jami'an, kuma makirci gaba ɗayan ku, sun malatun zurun, kar ku saurara mu, kar ku ɗaga mun kafa, shine sun malatun zurun. To jama'a, da me ya riko? Su fa ga mala'u, ga kaza kaza. Ya ce gaba ɗayansu su haɗu wuri guda su shirya masa gadar zare, kar su sassauta masa. Da me yake kafafa kenan? Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Lalle ni na dogara ga Allah. Allah kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa daga makirci da makidar kowa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inni tawakkaltu ala Allah, lalle ni na dogara ga Allah, rabbi, Ubangiji na, mai kula da rayuwata, mai juya rayuwata, wa rabbikum, kuma mahaliccinku, mai kula da ku. Ma min dabbatin, babu wata halitta, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face Allah shi yake riƙe da makwarkwadarta, shi yake riƙe da akalarta. Ma'ana ku din ba ku fita daga damkar Allah madaukakin sarki ba, saboda was samawatu abin nan wal ardu jami'an qabdatu yawm al qiyamah was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Gaba ɗayan ku ba ku fice daga damkar Allah madaukakin sarki ba. Haka in kun ga kun iya wani abu, to dama Allah ya hukunta wannan abin zai same ni. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata halitta face Allah shi yake riƙe da makwarkwadarta. Ma'ana da ku da ababan da kuke gadara da su, rayuwarku na hannun Allah ne. In kun shirya za ku yi wani abu, sai Allah ya ba ku dama. Haka ne? A hadisi fa manzo Allah ya ba da labari cewa a ƙarshen duniya akwai mutanen da za su yi yunƙurin su je su yaƙi Ka'aba, sai sun zo wani fili mai faɗin gaske, sai Allah ya yi umarni wa ƙasa ta kisfe da su, ta rubza da su, dukkansu su halaka. Kaga sun sami isa zuwa ga makasudinsu. Wannan mutumin abin nan wanda ya yi yunƙurin rushe Ka'aba, wa sunansa? Abrahata. Ya samu damar isa zuwa ga makasudinsa, da shi da rundunarsa gaba ɗaya Allah ya tarwatsa su. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, har zuwa ƙarshen surar. Da haka jama'a, duk waɗansu al'umma ko mutanen da suke ganin bari za su iya cutar da wane da wane, wala ba su da wannan damar, sai abin da Allah ya hukunta zai ainihin iya samunsa. Da haka ana so mutum ya gyara tauhidinsa ne. Kar ka ji tsoron mutane, ka ji tsoron mahaliccin mutane, sai ya isar maka daga sharrin mutane. Jama'a kun fahimta? Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, imamul muwahhidin, wanda Allah ya masa kirari da cewa shi kaɗansa al'umma ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim shi kaɗansa al'umma ne. Waɗansu malamai suka ce jagora ne. Qanitan lillahi, mai tsananin kiyaye dokokin Allah, hanifan, wanda ya karkace ga bin duk wani tafarki na shirka, ya ainihin miƙa wuya ga Tafarkin kaɗaita Allah da bauta. Walam yaku minal mushrikin, bai zamto cikin mushrikai ba. Annabi Ibrahim ya tabbatar wa mutanensa da waɗansu al'amura a cikin suratul Shu'ara da kuma ainihin suratul Anbiya. A suratul Shu'ara ya ce wallazi wa idza maridtu fa huwa yashfin, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan rashin lafiya ya kama ni, fa huwa yashfin, Allah shine mai warkar da ni. Jama'a kun ji, in rashin lafiya ya kama shi, Allah shine mai warkar da shi. Mu kuma an yi wahayi wa annabin mu cewa shi kansa annabin namu ya bi tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mu kuma an ce mu koyi da shi. Ma'ana thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shi kuma ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. An ce wa annabi mun yi wahayi zuwa gare ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Shi kuma an ce mu al'ummarsa mai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na'am. To shikenan, yanzu ka samu karayar tattalin arziki, wa za ka fara kallo? Wane nazari ya kamata ka fara yi? An kore ka a wurin aiki, wane tunani ya kamata ka fara yi? To daman wa ya baka? Allah ko? To kuma gurinsa. Ka samu karayar tattalin arziki, daman wa ya baka arzikin? Ba Allah ba? To kuma wurinsa ka nema. Ba ka da lafiya, daman wa ya baka lafiyar? Allah. To kuma wurinsa ka nema, shikenan. Shine jaddada wannan tauhidin, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi rashin lafiya, Allah shine mai warkar da ni. Allah shine mai warkar da ni. Mana duk wani abin da za a kama riko da sababi ne kawai, amma warwarar al'amarin na hannun Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam, Allah ya ba da labari cewa ya jarrabe shi da rashin lafiya. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ko ya Allah, cuta ta same ni kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi, mafi jin kan masu jin kai. Yayi rashin lafiya ne wajen shekaru 10, waɗansu suka ce ya kai shekara 15, waɗansu suka ce ya kai shekara 18 yana fama da rashin lafiya. Kuma rashin lafiyar nan ta ciki da ta waje. Ta ciki tsananin zazzaɓi da tsananin ainihin ciwo, ta waje tsananin ainihin ciwo na gabbai da sassa na jikinsa, sai da ya kai ga dukiyarsa ta ƙare, iyalansa sun ƙare, amma fa bai saki hanya ba. Me yake cewa? Ya Ubangiji, anni massani shaytanu bi nusbin wa azab. Shaytan ya shafe ni da tsananin gajiya, wahala wa azab da kuma uquba. Mana ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah cewa ya Allah, ga halin da nake ciki. To da ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, me ya faru? Sai Allah ya ce urkud bi rijlika, ka ainihin murza kafarka a dandamalin ƙasa haka. Yana ɗagawa shi kenan, sai Allah ya ce to haza muktasalun, ga wani ruwa nan ya ɓuɓɓugo na yin wanka, barid mai sanyi, wa sharab kuma na sha. Ma'ana ruwan kai wanka da shi, cutar da ke waje za ta kawu, ka sha, wacce ke ciki kuma za ta ainihin warki. Shikenan, da ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, sai Allah ya warkar da shi. A yau idan mutum yana fama da talauci sai koma wajen boka ko ɗan duba, abu biyu ne jama'a: ko talaucin ya ƙaru, ga kuma shirka da yawa Allah, 2-0, ko daman Allah ya hukunta a daidai lokacin da ya je wajen boka ko ɗan duban nan arzikinsa zai dawo. To arzikin ya dawo a lokacin, sai kuma a samu jarabawa ta biyu. Don yanzu a itikadinsa da imaninsa, shi wannan mutumin shi ne ya azurta shi. Haka ne? Shi ya azurta shi.
Da haka yanzu baya kallon girman Allah, yana kallon girman wancan ɗin ne. Da haka duk sanda ya shiga cikin matsala zai koma wajen wancan ne. Mu kuma an ce idan ka shiga cikin matsala ka koma wajen wa? Allah Maɗaukakin sarki. Ko? Allah ya ta magana a cikin Suratul Qasas ko game da irin waɗannan abubuwan. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Haka ne? Allah ya ce wa yake amsa addu'a da buƙatar wanda yake cikin halin tsanani, yake cikin halin kunci, yake cikin halin tsananin buƙata. Wa yakshifu su'a, wa yake yaye damuwa, wa yake yaye cuta, wa yake wannan aikin? A ilahun ma'allah, shin akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba wanda ake hada shi da Allah yayi wannan aikin? Akwai? Allah ce qalilan ma tadhakkarun, ɗan kaɗan ne suke wa'aztuwa, ɗan kaɗan ne suke wa'aztuwa. Da haka yau idan wannan ya fara rashin lafiya, aljanu suna damunsa, wannan yayi ruƙuya, wancan yayi wancan, shikenan an yi shekara ɗaya biyu, to sai a fara shiga daji. A ce a ƙauye kaza, a jikin bishiya kaza akwai wani wanda in an je wurinsa ana dacewa. Sai a je ya sa a yi shirka wa Allah, ce ku je ku nemo kaza mai wake-wake, ku nemo akuya mai kalar kaza da kaza a yanka ta. Ko ya faɗa musu wani abin da mustahil ne, ba zai faru ba. Idan kun ce to ya za a yi haka ya faru, sai ya ce a to ku kawo naira dubu kaza, aljanu za su yi aikin. Ƙarya yake ba. Jama'a kun fahimta? Za su yi aikin. Da haka kai mai zuwa gurinsa kai ne gatarsa, ke mai zuwa gurinsa ke ne gatarsa. Kina fama ne da rashin lafiya ko matsala tsakaninki da abokiyar zama da sauransu, sai ce to yanzu ki kawo 5,000 za a yi wani aiki. In kin kawo bayan sati kaza za ki dawo, in kin dawo buƙata ba ta biya ba, sai ce ai an samu matsala ne, baki kaza ba ne, ki je ki sake yin kaza. Sai ka ga mace ta karar da kayan ɗakinta saboda neman biyan buƙata kaza, kuma har yau buƙatar bata biya ba. Akwai wanda ta yi shekara 10 tana zuwa wajen boka, saboda tsabar rashin basira har yau bata daina zuwa ba, kuma buƙatar bata biya ba. Akwai wanda ya yi shekara 10 yana neman arziki a wajen boka, har yau bai yi arziki ba, kuma shi bokan ya yi arziki da ire-irensa. Haka ne ko ba haka ba? Wancan ya kawo 5,000, wancan ya kawo 10, wancan ya kawo miliyan kaza, wancan ma'ana shi mutane su ne gatarsa fa, amma su kuma saboda rashin basira suna ganin shi ne gatansu. Jama'a yanzu dan girman Allah, daga ganin boka, daga ganin boka jama'a, wanda wani shi ma fama yake, a matsayinka na mai hankali ya kamata ka fahimci cewa shi zai biya maka buƙata iri kaza. Idan misali wata kujera ne a ofis ko kasuwanci ne, inda wani na iya yi wa wani haka, ai yana da ɗa ɗan shekara 40, ɗan shekara 50, wanda ya cancanci wannan abin, me yasa bai bashi ba? Ko san da yake maka kai a matsayinka na wanda ka zo wurinsa a yau, wanda bai taɓa ganin ka ba sai yau ɗin, ya fi san da yake wa ɗansa? Ko ya fi san ke in ke mace ne, san da yake miki ya fi san da yake wa matarsa? Da haka jama'a, idan mutum ya shiga cikin matsala, ba wanda zai koma wurinsa sai Allah Maɗaukakin sarki. Babu, ba mai yayewa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Annabi Ibrahim ya ce idan wato na yi rashin lafiya, Allah shine mai warkar da ni. Jama'a haƙuri ake. Duk abin da kaga Allah ya jarrabe ka da shi ko, al-Imam Ibn al-Jawzi ya ce ka ɗauka shine alkhairi a gare ka. Bari mu tsaya a daidai kan wannan bayanin, za mu dawo kan wannan ayar gobe in Allah ya kai mu. Jama'a rashin lafiya ne mutum zai yi shekara 5 yana rashin lafiya, shekara 6, 7, 10, saboda kusuri irin na ɗan adam, gajen haƙuri da wato wannan Gazawa irin ta ɗan adam, sai ga kamar Allah ya tsane shi. Wallahi baka sani ba, wataƙila a duk anguwar ko a duk yankin ba wanda Allah yake so kaman kai, shi yasa ya maka haka. Amma ba a buɗe maka abun ba ne. Wani da an bar shi haka da lafiyar, Allah ya sani a iliminsa na gaibi zai kauce hanya ne, sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya ta da al'amuransa zuwa ga Allah. Allah yana kamba maladansa, wahalar da yake sha kuma Allah yana kankare masa zunubansa, sai ya zo ya mutu a haka salin alin, babu wani zunubi tattare da shi, ya shige aljanna. Na tabbatar an buɗe maka wannan, zaka zaɓi ka mutu a haka. Haka ne? Bari ba ku misali. Wata mata tana farfadiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ta yi farfadiyan sai ya zama tsaraicinta ya bayyana. Sai ta je ta koka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce idan kin so zan roƙa miki Allah ya yaye miki, amma sai ki gwagwarmaya wajen neman aljanna. In kin ga dama ki zauna a haka, ki mutu a haka, an miki alƙawarin shiga aljanna. Ta ce ya manzo Allah, na zaɓi na biyun, ma'ana ta ci gaba da farfadiyar ta shiga aljanna. Ta ce amma ina neman alfarma guda ɗaya, in na yi farfadiyar tsareci na bayyana, don haka ka roƙa min Allah ya zamto ba na yin haka. Amma ta yarda ta ci gaba da rashin lafiya. Ya ba kun fahimta? Manzo Allah fa cewa man yuridillahu bi khairin yusib minhu, wanda Allah yake son sa alkhairi sai ya jarrabe shi. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal, wanda suka fi kowa samun jarrabawa inji manzo Allah su ne annabawa. Annabin shi kansa ya rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma mai tsanani. Ga hadisi jama'a cikin Umda, ta kai ga Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shigo gidan manzon Allah, saboda Aisha tana matsayin yaya ce a gare shi, yana tauna aswaki. Manzon Allah babu damar ma ya iya yin magana, haka yadda kowa yake a lokacin, kawai sai dai kura masa ido haka yana kallonsa. Aisha ne ta tambaye shi radiyallahu anha cewa kana da buƙata ne? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya ishara da kansa cewa eh haka. Ma'ana rashin lafiya ta yi tsanani kenan. Kuma daga wannan aswakin da yayi ne shikenan Allah ya karɓi rayuwarsa. Kenan ya nuna cewa annabawan Allah ma suna rashin lafiya. Kenan jama'a, ashe ba wai ƙiyayya ba ne Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya, bal ma an fi tsammata cewa soyayya Allah yake masa ya jarrabe shi da ainihin rashin lafiya ɗin. Kuma akwai hikima ai. Za ka samu wani lokaci hatta 'yan uwansa inda lafiyarsa kalau ɗin, akwai nau'i na lada da za su rasa ta tare da shi. Ko kun fahimta? Wani kawunka ne sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ka yi shekara 5 baka taɓa ba shi ko sisi ba. Sakamakon wannan rashin lafiyar sai ka kana tura masa sako akai akai, kana samun lada na sada zumuncinka da shi. Haka ne? ‘Ya'yansa suna masa hidima, suna kwantarwa su tayar, suna yi masa ainihin tsarki da alwala, suna yi masa wanka, suna kaza, suna ta samun ladan biyayya wa mahaifi da suke. Shi kuma yana samun lada na me? Na jinya da yake. Kuɗaɗen da suke kashewa ana ainihin tura musu akawun ɗinsu na lahira. Ashe akwai hikima jama'a. Idan rashin haihuwa ne Allah ya jarrabe ka da shi, nan ma ka kyautata wa Allah zato jama'a, ka kyautata wa Allah zato. Akwai wanda Allah ya sani idan ya bashi haihuwar zai shagaltu da abin da ya haifa ɗin ne ya hana shi neman lahira, sai Allah ya hana shi, sai ya bashi dukiya, sai ya shagaltar da shi da ayyuka alkhairi har ya mutu yana gine-ginen masallatai, yana ainihin gina makarantu, yana raba ƙur'ani, yana kaza, yana kaza, dan fatar ya samu ɗa. Sai Allah ya hana shi ɗan, ya sa kuma ya ta waɗannan ayyukan, sai ya zama waɗannan ayyuka na alkhairi da yake ɗin su ne a madadin me? Wannan ɗan. Ko kun fahimta? Da haka ɗan za a iya mancewa da shi, amma ba za a mance da waɗannan ayyuka na alkhairi ɗin ba. Waɗannan billions ko millions da ya kashe ɗin waɗan da wani ya kashe waɗan misali, shi da ba a bashi ba sai ya kashe su a wajen aikin alkhairi. Wataƙila da ba haka aka masa ba sai ya zamto waɗannan kuɗaɗen su zai kashe wa ɗan.
Mutum ba zai iya ɗiban naira miliyan 70, miliyan kaza ya hidima wa yaro ba a wani abu da yake da alaka da shiririta, haka ne? Kuma ya kasa yi wa addininsa wani aiki, baya faruwa. To sai Allah ya jarrabu mutum da rashin ɗan don ya buɗe masa waɗansu ƙofofi na ayyukan alkhairi, don ya girmama ladansa. Da haka in rashin ɗa ne, rashin haihuwa ne Allah ya jarrabe ka da shi, ya jarrabe ki da shi, ka yi haƙuri. Inda aibi ne, da Nana Aisha radiyallahu anha ta haihu, ba wanda za a zauna da shi a so haihuwa da shi kamar manzon Allah. To amma haka ta koma ga Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ɗa ba. To kai dan Allah ya jarrabe ka da wannan baya nuna cewa ya tsane ka. Kuma ya za a yi ka rasa ɗan kuma ka rasa imani? Ai gwanda ka rasa ɗa akan ka rasa imani, haka ne? Saboda in ka rasa imani ba kai ba aljanna. Amma dan ka zo duniya baka haihu baka koma haka, wataƙila ma hisabin ka yafi sauƙi. Jama'a, ai Khidir wahayi aka masa, dan a aqidar mu Khidir shi ma annabin Allah ne. Wahayi aka masa cewa wannan dan idan ya girma zai hallakar da iyayensa. Da haka yanzu da umarni na wahayi ka kashe shi. Ya datsa wuyansa. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya masa inkari cewa a qatalta nafsan zakiyatan, a wata qira'a zakiyatan, bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Yanzu haka kawai sai ka kama rai tsarkakakkiya wanda ba ta da laifi, yaro ƙarami ka kashe shi ba tare da ya kashe wata rai ba. Hakika ka zo da abin da sai an maka musu, ka zo da abin da bai kamata a ce an yi shiru ba maka inkari a kansa. To jama'a, da ya zo yana bayani amma kaza kaza, amma kaza kaza, sai ya faɗi hikimar da ya sa ya kashe mai ɗan. Ammal gulamu fa kana abawahu mu'minin. Amma shi kaga yaron da na kashe ɗin nan, to iyayensa sun kasance mu'mine ne, mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne. Me yasa to aka kashe shi? Fa khashina, mun ji tsoron an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, ya ja su ya kai su zuwa ga dagawa wa Allah da kuma kafirci wa Allah. Ma'ana Allah ya sani a iliminsa na gaibi da yaron nan ya kai gabar girma, to shine sanadiyar halakar iyayensa. To shine wai sai aka ce ya kashe shi, sai ya zamto yaron ya tsira, iyayen sun tsira. Jama'a kun fahimta? Akwai hikima a cikin dukkanin abin da Allah ya jarrabe ka. Wato ba a gane imani, ƙwarin imanin mai imani, sai Allah ya jarrabe shi da jarabawa, musamman jarabawa waɗanda suke mutatabi'at. Wannan ta zo daga ita, wannan ta zo, ma'ana ɗansa ya rasu kawai, kuma ana haka sai aka gobara, bayan watanni sai aka ce an kore shi aiki, bayan watanni sai aka ce ruwan sama ya yaye. To wannan a nan ne za ka gane ma tukunna anya wato tauhidi yana da ƙwari a cikin mutane ko an samu matsala. Za ka ji maganganu iri, wani ya ce na faɗa maka ba haka kawai aka barka ba, akwai masu bibiyanka, haka ne? To su waye? Waye gansu? Haka ne? Shi ma ya ce ba haka, har tun maganar ba ta tasiri a gare shi har ta dawo tana tasiri a gare shi. Idan aure yana auren ya talauce, sai a ce matar mai farar kafa ne, sai ya zama an canfa matar. Da zai aure wata kuma daban, ita kuma tana zuwa sai abubuwa su haɓaka, sai a ce to yawwa daman ai an faɗa masa. Jama'a, wannan yana nuna raunin tauhidi ne a cikin mutane. Akwai hikima cikin dukkanin abin da Allah ya jarrabe mu da shi. Allah ya sa mu dace. Mu tsaya nan insha Allah ta'ala, gobe sai mu tashi daga daidai wannan gabar. Abin da muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.